Yadda ake haɗa kowane layi da NIN number cikin sauƙi. Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku haɗa layukanku, ma'ana MTN da Glo da Airtel da Etisalat wanda ya koma Nine Mobile a yanzu, da katin zama ɗan ƙasa, ma'ana NIN number. Amma kafin in nuna muku wannan, idan ka manta ba kai mana subscribe ba ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, wanda shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, sannan ku danna mana like, ku yi share, ku tura ma abokanku a social media. In kuna da ƙarin bayani kuma ku yi mana comment. Abin da nake so in nuna muku shine, a baya na yi bidiyon yadda za ka haɗa ire-iren waɗannan layukan daban-daban, saboda lokacin sun saki abin ɗaya bayan ɗaya ne, duk wanda ya fito sai mu ƙoƙarin mu nuna ma jama'a saboda su amfana. To wanda ya kalli wannan, to in bai gamsu ba ya kalli wannan ma zuwa har ƙarshe, zai fahimci yadda zai bi tsarin dukansu. Kada ku manta, gwamnatin tarayya ne ta fito da tsarin cewa kowa sai ya rajistar layinsa, saboda ana amfani da layuka da cutar da wasu mutanen saboda yanayin tsaro. Shi yasa gwamnati ta ba da daman cewa lalle lalle za ka rijistar layinka. Sannan kuma maganar rijistar sai ta ce lalle sai da katin ɗan ƙasa. To katin ɗan ƙasa kuma wani abu ne mai wahala, wanda cewa waɗanda suka yi ma ba duka ne suka samu nasu ba. Sannan kowa kuma wanda yake da shi, wanda bai da shi ba, ana so ya koma ya linking ɗin nashi da wannan katin ɗan ƙasan. To ta yaya hakan za ta faru? In ka je kamfanin wayoyin, za ka je ka tadda jama'a jingim, kowa yana da buƙatar cewa shi ma ya ga an masa wannan aiki. To shi ya sanya gwamnati ta ba su dama cewa su ɓullo da tsarin da zai sauƙaƙa ma jama'a, wanda kowa zai samu ya nashi cikin lokaci, sakamakon ta ba da ƙayyadajjen lokaci. Duk da yake ta ƙara lokaci, amma sun fito da wannan tsarin. Kowanne layin daban, shi yasa nake so in nuna muku shi daki-daki. Abin da za ku yi da farko dai, yana da buƙatar cewa ka san wasu lambobi 11 na sirri wanda suke jikin katin ɗan ƙasanka. Ga wanda yake da katin ɗan ƙasan kenan bai rijistar layin shi da shi ba. Waɗannan lambobin suna nan a jikin katin. Idan ka duba daga gefe, za ka ga an rubuta NIN number, NIN, za ka gani, sai ga wasu lambobin lissafi guda 11. To abin da za ku yi shine, idan baya kusa da ku kuma abin ya zama dole ku yi, to ta ne aka ɓullo da dama ta waya wanda za ka iya yi. Akwai kuma wasu hanyukan da za ka yi online. To na wayan da ya fi sauƙi, tunda shi abu ne wanda za ka yi shi da waya direct, ba a buƙatar network, za ka yi shi direct ya tafi. Abin da za ka yi farko, ta yaya za ka gano ma wannan layin, wannan number naka na wannan na katin ɗan ƙasa? To sai ka zo ka shiga cikin dialer ɗinka wajen calling. Idan ka shiga ciki, misali idan kana ra'ayi, sai ka zo ka danna waɗannan lambobin *346#, sai ka danna da layin da kai rijista da shi, da layin da kai rijista da shi, ma'ana sai ka danna shi kamar haka. Kun gani? Kun ga abin da suka ce? Da suka danna shi suka fito da wannan, suka ce gashi na "Welcome to NIN USSD service plan, press 1 to retrieve your NIN number or press 2 to cancel." Abin da za ku yi shine, suka ce ka danna ɗaya in kana so ka ga wannan lambobin naka, in baka buƙata kuma ka danna 2 ya zama cancel. To wannan hanya ita za ku bi, wannan hanya ita za ku bi ku gano wannan number, za su nuna muku wannan number guda 11. Yanzu ni ba sai nuna muku, na nuna muku tsarin ne. A kowane layi haka za ku danna, ba yana zaɓen layi ba ne. Abu na gaba da za ka yi, sai masu amfani waɗanda suke amfani da layin MTN, abin da za su yi in suna buƙatar su yi rijistan wanda sa wannan layin nasu shine, sai su zo su danna misali a code ɗin da suka bayar, *785#, masu MTN kenan. Wannan shine layin MTN. Sai ka danna send, sai ka danna alaman kira ga wanda yake layin MTN. Kun ga abin da suka ce? Sai suka ce ka sa lambobi 11 nan, waɗancan lambobin da na ce maka ku duba. Kun ga lambar duba sun nan, in ka je ka nemo, in ka sa su a nan, sai ka danna sending. Da ka danna sending shikenan, ya tafi, layin ka yayi active. Yawwa, masu MTN kenan. Sai ko masu amfani da layin Nine Mobile.
Ma'ana Etisalat. Su kuma abin da za su danna, sai ka danna, in kana amfani da layin 9 Mobile, sai ka danna *200*8#. Kun gan shi? To sai ka danna sending. Shi ma da zaran ka danna sending, zai fito maka da wannan shafin. Saboda ban da line, ba ni da wannan line a cikin waya, shi yasa ba lallai sai na nuna muku sending ba. Na nuna muku dai code ɗin da ake amfani da shi. Masu layin 9 Mobile, masu layin 9 Mobile kenan. Sai yawwa, sai ko masu amfani da Airtel. Su kuma abin da za su danna, sai ka zo ka danna *121*1#. Shi ma sai ka danna sending. Idan ka danna sending, misali kun gani, za ku danna sending. Kun ga abin da suka ce, su ma suka ce ka sa lambobin nan 11 a ciki. Kun gani? Haka za su nuna muku, sai ka rubuta lambobin, sai ka danna sending. Shikenan, za su nuna muku welcome, abunka yayi daidai. To sai na gaba, su kuma masu amfani da Glo, tsarin da suka ɓullo da shi ba su ba da wannan code ɗin za a amfani da shi ba. Abin da za su yi, abin da suka ce, sai suka ɓullo da tsarin message. Sai suka ɓullo da tsarin message. Idan ka shiga message ɗinka wajen rubuta saƙo, wajen rubuta saƙo, nan wajen da za ka tura saƙo, abin da za ka yi, sai ka rubuta 109 wurin turawa kenan. Nan gurin kuma wajen rubuta saƙo, abin da za ka rubuta, sai ka rubuta NIN. In ka rubuta NIN, no, sai ka rubuta update NIN, update NIN. Kun gani kamar haka? Sai ka matsa. Idan ka matsa, sai ka kawo wannan lambobin guda 11. Misali, ka gani, sai ka rubuta kamar haka. Kun gane? Wannan misali ne, ba su ba ne wannan, na muku misali ne. Sannan sai ka matsa. Idan ka matsa, sai ka zo ka rubuta sunanka a kai nan gurin, misali kamar haka. Ka gani ko? To daga gaba kuma sai ka sake matsa, sai ka rubuta sunan mahaifinka a gaba, misali kamar haka. Sai ka rubuta sunan mahaifinka a gaba kamar haka. Kun gani? Update NIN, sai ka rubuta NIN number, sannan kuma ka rubuta sunanka, ka ba da space, sai ka sake rubuta sunan mahaifinka, sannan sai ka yi sending. Nan sama wurin sending 109. To saboda haka wannan hanyar ita ake bi, ita ake bi a haɗa kowane layi da wannan hanyar ita ake bi a haɗa kowane layi da NIN number idan ka mallaki NIN number. Wannan kada ku manta, idan sabon zuwa ne kai, ka daure ka danna mana alamar subscribe. In kuma ka manta baka danna ba, kai ma ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai baka dama da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Sannan idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like, ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media.